Malam ya ce masa tarjamatu al-Qadi Iyad. Ina jin a kofin kuma akwai ko akan mutum sai dai wata kila zan ba iri ɗaya ba, inda ba iri ɗaya ba ne kofin. Allah ya da nan gaba zan karɓi wannan sai mu ci gaba da tafiya da shi saboda mu tafi a tare insha Allah. Sunan shi Iyad bin Musa ibn Iyad ibn Amr ibn Musa ibn Iyad ibn Muhammad bin Abdullah bin Musa ibn Iyad al-Yahsubi as-Sabti al-Gharnati al-Maliki. Malam ya ce an haife shi a shekara ta 476 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 400 da nawa da 76. Karni nawa nawa kenan, Malam Hussein? Karni na biyar kenan ko? Mana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 400 hijirarsa da 76. Fi muntasafi shahri Sha'ban, a lokacin da watan Sha'ban ya raba, fi baldati Sabata, a wani gari da ke masa Sabata. Sabata wani gari ne a Morocco, har yanzu garin yana nan, gari ne wanda yake yana da tarihi, a nan aka haife shi. Ba da an intaqala ilaiha waliduhu min Madinati Fas bi bilad al-Maghrib. Asalin su suna garin Fas ne. To babansa sai ya kaura daga Fas ya dawo wannan garin na Sabta din, ana aka haifi shi Alqadi Iyad. Kashi na Alqadi Iyad mutumin Afirka ne, abinda ake cewa al-Maghrib al-Arabi, yammacin ƙasashen Laraba. Aka ce al-Maghrib al-Arabi su ne irin su Libya, Morocco din da su Tunisia da sauransu, Algeria har Mauritania, su ne al-Maghrib al-Arabi. Amma aka ce al-Maghrib ko aka shiru a yanzu, to ana nufin Morocco. Saboda haka a cikin ƙasar Morocco aka haife shi a wannan gari mai suna Sabta, wanda amma asalin su suna garin Fas ne. Garin Fas shine gari mafi girma na biyu a ƙasar Morocco har yanzu nan, kuma shine garin da yake na tarihi wanda yake da turas. In aka je masu yawan shaƙatawa da kuma masu tarihi na addinin musulunci za su samu abubuwa da yawa na turas na addinin musulunci. Mana shine gari na biyu, yana a arewa maso gabashin ƙasar Morocco. Saboda haka asalin su daga wannan Fas ɗin ne suka taso suka dawo garin Sabta, na aka haifi shi Alqadi Iyad, kamar yadda muka ji, shekara ta 476. Aslun nasab, asalin nasabarsa. Wa yarju aslul mu'allif min nahiyati ajdadihi. Asalin shi wannan mai littafi Alqadi Iyad, asalin sai yana koma ta ɓangaren kakanninsa zuwa ga Yahsub bin Malik. Wani ne Yahsub bin Malik min qaba'il Yaman, daga kabilun mutanen Yaman da suke kaura ko kuma kasuwanci ko karatu ya kawo su Maghrib al-Arabi. Saboda haka fa Ibn Iyad arabiyyul asl, shi Ibn Iyad nan asalin sa kenan balarabe ne. Andalusi al-mawlid wa tarbiyya, amma an haife shi a yankin Andalus da kuma tarbiyyarsa duka a wannan yankin ne na al-Maghrib al-Arabi, amma asalin kakanninsa daga Yemen. To mun ji kaga shi mutum ne wanda yake na mutumin Afirka wanda yake kusa da mu kenan. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin karatunsa ko daga cikin abin da yayi har yanzu nan ake karantawa ake amfana da shi. Shuyukhuhu, malamansa, domin yana daga cikin cikar malami da tumbatsarsa a ce a wajen su waye yayi karatu, domin wanda ba shi da malami ba zai iya zama malami ko. Saboda haka sai maliki ta wasu daga cikin malaman sai ya ce akwai hadal muallif al-alim al-allama al-jadd al-bahr al-fahama, ce wannan bijimin malami kana lahu kasirun min ash-shuyukh, yana da yawa daga cikin malamai alladhina akhadha anhum al-fiqh, wanda ya koyi ilimin fiqh a wajen su, wa ulumil usul, da ilmin usul al-fiqh, wal hadith, da ilimin hadisi, wal adab, da kuma al-adab al-arabi. Wa balaga shuyukh al-Qadi Iyad, malam ya ce malaman al-Qadi Iyad sun kai nahwal mi'a, kwatankwacin 100, sun kusa kaiwa 100. Yace wa sanazkuru minhum ala sabil al-misal lil hasr, za mu ambaci wasu daga cikin su a bisa ga misali kawai, ba wai dan iyakancewa ba. Mana malamansa da malaman tarihi suka rubuta sun haura malamai 100 wanda ya koyi ilimai daban-daban daban a wajen su. Ma'ana ko a yanzu aka ce ka yi karatu a gaban malamai 100, ka karanta wani abu ko wasu fannoni na ilimin addini ko ilimin zamani, kuma malaman suka ce ka iya suka yaye ka, to ai za ka zama shahararre akan wannan ilimi. Ce malamai har sun kai 100, ballantana kuma a ce ilimi irin na addini a irin wancan lokaci. Saboda haka ana ɗaukan ilimi ne a wajen malamai. Daga cikin sa akwai Alqadi Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman bin Ali bin Sa'id bin Abdullah Ibn Sirin al-Juzami min ahli Murjid, ɗaya daga cikin malaman. Na biyu akwai wani kuma al-Qadi Abul Walid Muhammad bin Ahmad bin Ahmad bin Muhammad bin Abdullah bin Rushd al-Qurtubi, Ibn Rushd al-Qurtubi, sahib kitab Bidayat al-Mujtahid wa Nihayat al-Muqtasid. Kowa ya san dai, musamman ɗaliban ilimi, an san littafin nan na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, wanda yake magana akan fiqhul muqarrar, wanda kuma kaman shine muqarrar a wurare da yawa, shine syllabus a wajen malaman ɗaliban shari'a a jami'o'i da yawa, wanda daga shine in ka koye shi za ka fara samun ido a harkar abin da ya shafi bincike na fiqh da sauran abin da ya shafi ilimi na shari'a. To mai Bidayatul Mujtahid Ibn Rushd, Ibn Rushd guda biyu ne, akwai kaka akwai kuma jika. To wannan kaka jikan kenan, Ibn Rushd al-Hafid, shi jikan. To Alqadi Iyad yayi karatu a wajen haka, shi yayi karatu a wajen manya-manyan malamai shahararru a duniyar musulunci, mana yayi karatu a wajen Ibn Rushd al-Qurtubi al-Maliki. Sannan daga cikin malamansa da malam ya ambata a nan na uku akwai Ashek Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Khalid bin Ibrahim At-Tajibi Ash-Shahir ibn al-Hajj, Qadi al-Jama'a bi Qurtuba, babban malami wanda ya fi shahara da Ibn al-Hajj, malamin malikiya ne. Kana kallon littafin malikiya za ka yi ta ganin ra'ayoyinsa, wanda shine alqadi a garin Qurtuba, shi ma malamin sa ne. Sannan akwai alqadi Hussein bin Muhammad bin Fira bin Habun bin Sikra, wa shuhratu Abu Ali as-Sudfi, ya fi shahara da Abu Ali as-Sudfi, shi ma malamin alqadi Iyad ne. Sannan na biyar akwai Abu Abdullah bin Ahmad at-Taghlabi, shine Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Abdul Aziz bin Ahmad at-Taghlabi, shi ma yana ɗaya cikin malaman alqadi Iyad. Na shida akwai Ashik Abu Ali al-Jiyani, wa huwa Husain bin Muhammad bin Ahmad al-Ghassani al-Jiyani, ra'is al-muhaddisin, shine shugaban malaman hadisi, shugaban ƙwararru a cikin ilimin hadisi bi Qurtuba, a garin Qurtuba. Qurtuba gari ne na ilimi kamar yadda ya shahara garin Imam al-Qurtubi. To wannan malamin shine shugaban masu ilimin hadisi a wancan lokaci. To shi ma malamin alqadi Iyad, ma'ana yana da cikin malaman alqadi Iyad. Kaga shi alqadi Iyad ya shawo iliminsa, ya kunfaɗo shi daga wajen manya-manyan malamai da duniya ta yarda da iliminsu, wanda kuma har yanzu malaman ana amfana da iliminsu. Ma'ana wannan malam ya ambaci mutum guda shida kawai ya kawo misali, ba wajen iyakacin su ba kenan. Malam ya ce kamar an tambaye shi menene aikin alqadi Iyad, ya ce amara al-mu'allif rahimahullah qadiyan, amila al-mu'allif rahimahullah qadiyan li baladihi Sabta fi bilad al-Maghrib. Shi alqadi Iyad ya yi aiki a matsayin alkali a garinsa Sabta din a can bilad al-Maghrib, a nan ƙasar Morocco ɗin kenan. Ma'ana a rayuwarsa shi alkali ne. Kuma irin wancan lokacin aka ce wani alkali ne, aka zaɓi mutum alkali, to wannan yana nuni akan iliminsa da kuma gudun duniyarsa. Domin ilimi kaɗai wani lokaci baya sa a ba mutum alkali, musamman a lokutan da ake kamanta tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To tun da ya zama alkali a irin wannan garuruwa da aka shahara da ilimi, to wannan yana gwada maka iliminsa da kuma gudun duniyarsa da kuma sanin ya kamata. Saboda ka aikinsa shine alkali ne shi. Saboda ka in ya dawo daga kotu wajen shari'a, sai kuma karantarwa, sai rubuce-rubuce, sai wa'azi, sai koyarwa, sai tarbiyyantar da al'umma. Mazhabuhu, mecece mazhabarsa? Maliki. Yace ba maliki ne a mazhaba. Dan wannan shine abin da za mu yi tsammani, tunda aka ce mutumin yamma ne, ko an ce al-Maghrib, malikiya ita ce tafi shahara a wannan yanki. Daga nan ne ma wannan al-Maghrib al-Arabi, addinin musulunci ya shigo arewacin Najeriya, su Nijar, ya gangaro har ya tafi inda ya tafi. Ta nan addinin musulunci ya shigo ga masu karanta tarihi. Shi yasa mazhabar malikiya ta fi shahara a wannan yankin namu, domin malaman da suka kawo addinin musulunci nan yankin yawancin su yan malikiya ne. Kuma aqidar ma ash'ariya ta yi ƙarfi a nan saboda yawancin su asha'ira ne. Kafin a ce daga dauloli na ƙasashen Larabawa inda addinin musulunci ya fara bayyana su zo nan ƙasar ko a san su, to waɗannan su ne suka riga mamaye wato ainihin waɗannan ƙasashen suka kawo addinin musulunci. Shi yasa malikiya take da ƙarfi a nan, sannan aqida na asha'ira take da ƙarfi. Saboda haka maliki ne a mazhaba. Wa kana hadha huwa al-madhhab as-sa'id, kun ji ba? Wannan kuma ita ce mazhaba da take jagoranci fi biladil Maghrib al-Arabi, a garuruwan al-Maghrib al-Arabi, yammacin wato ainihin a Larabawa, nan yankin gaba ɗaya malikiya ce take da ƙarfi. Kuma har yanzu da zaka ji ƙasashen da suke na Morocco, Algeria, Libya da sauransu, zaka samu malikiya ce take da ƙarfi, kuma zaka samu su da yawa aqidan zaka samu asha'ira ne, saboda abin da yake shine yafi yawa a wajen.
A mazhabar Malikiya, yan uwa, mazhaba ce da tafi kowace faɗi. Akwai Malikiya Maghrib, ita ce Malikiya mutanen din wannan da ake magana. Akwai Baghdad, akwai Malikiya can Iraq, mawara annaha, can ƙasashen abin da ya shafi Afghanistan da sauransu. Saboda haka Imam Malik Allah ya masa baiwar ɗalibai masu yawa, dubban ɗalibai da suke zuwa wajensa Madina daga garuruwa da mai shi sa maza ba su tafi kusan kowace yaɗuwa a duniya. Duk da cewa sauran mazahib guda uku da suka shahara suma suna da ƙarfi a wurare da dama, amma Malikiya ta samu karɓuwa da kuma yawa a garuruwa fiye da sauran mazahib. Sannan tana da manya-manyan malamai wanda idan ka kalli ayyukan da suke a addinin musulunci za ka yi mamaki. Daga ciki akwai Alqazi Iyad da kuma sauran malamai da muka ji a baya kamar shi Ibn Rushd al-Hafid. Saboda haka a mazhabarsa shi ba maliki ne, kamar yadda shi ne abin da ya fi shahara a garuruwa na al-Maghrib al-Arabi, kamar yadda malam ya faɗa. A mun ji haihuwarsa, inda aka haife shi da shekarar da aka haife shi da nasabarsa da malamansa. Sannan mun ji aikinsa cewa alƙali ne, mazhabarsa da ya rayu a kanta ita ce Malikiya. Illa iyaka abin lura a nan, su malaman da suke suna da ilimi sosai kuma sun kumfuɗi ilimin hadisi, ba wai mazhabar ce farko a cikin rayuwarsu, a'a, menene sunna ta zo da shi. Idan ka ji suna tafiya akan mazhaba, to ba samu wani abu wanda yake gashi nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane, ba wai irin wannan kawai biyayya ne na makancewa ba, cewa in dai Malikiya ne suka faɗi kaza, ko da akwai hadisi ko akwai aya ba zan sauka ba. Irin wannan mazhaba suke. Mun gane, ma'ana suna yin mazhaba, suna dangantuwa zuwa ga mazhaba din ne, amma ba wai dan ita ce arraqm al-awwal a cikin abin da suke yin addini da shi. A'a, ita ce dai suke dangantuwa zuwa gare ta, amma su din suna rayuwa a bisa sunnar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuskure ne babba a ce maka ga hadisi ya tabbata, ko kuma ga abin da malamai suka faɗa, ayar Qur'ani ya zo da shi, ko kuma wani abu wanda yake asar daga sahabin Annabi, musamman guda huɗu nan na farko, amma ka ajiye shi saboda wani ra'ayi na wata mazhaba, ta wannan kuskure ne, kamar yadda su malaman mazahibin suka faɗa. Ba dai wannan abin muke ba, kawai dai dan tambihi. Kutubu, littattafan da Alqadi Iyad ya wallafa, ma'ana yana da littattafai masu yawa da ya rubuta wanda duniyar musulunci take amfana da su. Domin malami idan ya tumbatsa, za ka samu bayan ka ji labarin rayuwarsa da rayuwar yanda malamai suka karantar da shi da yanda ya gwagwarmayan karatu, za ka samu shi kuma ya yi gwagwarmaya na wallafa littattafai da dama. Yawanci malamai a da haka ne, saboda lokutan su ba su da aikin komai sai wannan aikin da'awa ɗin. Kuma a lokacin tsayawa ake yi karatu sosai, karatu na ban mamaki wanda za ka samu ilimi ne yana kirazansu. Idan aka ce wani malami ne, to duk lokacin da aka tashe shi aka tambaye shi wani abu, baya buƙatar ya je ya bincike, baya buƙatar ya je, zai gaya muku daga abin da ya haddace a kirjinsa ne. Abin da bai sani ba kuma ya ce muku wallahu a'lam. Saboda ilimi haddace shi ake a saboda ka rubutu a wajen su yawanci da daddare suke rubutu, lokacin da babu hayaniya, sai ka ga mutum a dare ɗaya in ka ji abin da zai rubuta a dare ɗaya sai kai mamaki. Saboda haka da cikin littafin da ya rubuta, mafi mahimmancin su na farko akwai kitabu Shifa. Ashifa shine wannan littafi. Kowa ya san lafazin ashifa, min shafa yashfi, ko ya warkar, yana warkarwa. Ashifa waraka din, masdarin kalmar kenan. Aka kira littafin da Ashifa, amma bi tarihi huquqil Mustafa, ma'ana waraka. Idan mutane suna fama da ciwo ko damuwa, yaya za a yi musan yanda za mu san haƙƙoƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan mu da yanda za mu mu'amalance shi? Wannan ne damuwar mu da ciwon mu. To ga Ashifa, ga waraka. In ko karanta wannan, to kun samu waraka. Shi yasa ya ambata littafin da Ashifa. Wasu ce Ashafa, musamman a ƙasar Hausa, wasu ce kaza. Saboda ka Ashifa bi kasri shi. Kuma littafin Ashifa akwai kudurce-kudurce da mutane suke da shi, kamar a Kano inda na yi wayo na taso, akwai abin da wasu daga cikin mutane, ban san yanzu ba ko an daina, idan mutum yana da rashin lafiya, an yi maganin, an je asibitin kamar yadda ake faɗa, an yi na bature, an yi na gargajiya, ba a samu sauƙi ba, sai ka ji an taru danginsa sun je sun samu malamai, a ce to da Allah zo a karanta masa a shafa. A shafa suke cewa, ma'ana abin da suke nufi idan aka karanta mutum a shifa, ma'ana ko ya warke ko ya mutu. Saboda suna da haka na suna da kudirci a ransu cewa wai in aka karanta maka a shifa, da ciwon da yake da maka, idan baka warke ba to ƙarshen ta mutuwa za ta. Saboda haka suke kudirci. Saboda haka yanda ake karanta Qur'ani a rarraba a sauƙi ga wanda suke da wannan, to haka ake karanta a shifa a rarraba shi a sauke da su irin su Dalailu Kamar yadda na gani a Kano, musamman ga abin da ya shafi rashin lafiya. Abin da ya sa suke haka, wasu ji an kira shi da Ashifa, waraka, amma ba Alƙali ya zai nufin Ashifa a karanta wa marasa ba haka yake nufi. Ma'ana waraka daga dukkan abin da kake so na abin da ya shafi janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka a littafin da ake karantawa a samu lada shi Qur'ani ne kawai. Idan kana da mara lafiya kana so ka karanta masa wani abu ya samu sauƙi, to Qur'ani ne ya kamata ka karanta. Bai tabbata daga Annabi a ɗauko hadisi a karanta saboda wani ba shi da lafiya ba, ballantana kuma a ɗauko a Shifa a karanta saboda wani ba shi da lafiya. Sannan ba shi da asali a ce akwai wani abun da an karanta a mutum ko dai ya mutu ko ya rayu. Wannan kawai dai mutane ne suke kudirce kayan su. Ina ga muku ne yadda mutane suka fahimci littafin Ashifa. A kuma wannan shine abin da zai faru daga lokacin duk lokacin da aka ce karantarwa ta sunna ta yi karanci, to shedan zai ringa zuwa ya ringa riya wa mutane wasu abubuwa daban, sai ya gaya muku cewa kaza ma ai kuka yi shi zai muku amfani. To kuma Allah da ikonsa, so da yawa wani lokacin a karanta sai mutum ka ga ya warke, wani kuma sai ka ga bai warke ba din ya tafi. Amma dai wannan ba shine makasudin rubuta littafin Ashifa ba. Saboda kadan an ji an ce Ashifa ba ma'anarsa littafi maganin cututtuka ba, a'a, littafi ne wanda in ka karanta shi zaka samu waraka daga ciwon da yake damun ka na ya za a yi ka san hakikanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi ka san hakikanin ya ya kamata ka mu'amala da shi sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi ka san hakikanin abin da ya halatta a jingina masa da kuma abin da bai halatta a jingina masa. Shine littafin abin da warakan da zai ba mutum kenan in yana da wannan ciwo din. Mun gane ko? Saboda haka Kitabu Shifa shine littafin da ya fi shahara a cikin abin da shi Alqadi Iyad ya wallafa a rayuwarsa ta ilimi. Malam ya ce abu na biyu littattafan da yake da su akwai Kitabu Al-Mustanbata min sharhi kalimat mushkila wa alfaz mughallaza aw mughallata mimma waqa fi kitab al-Mudawwana. Akwai wani littafi na Malikiya wanda kusan shine umda a fiqhin Malikiya, shine Al-Mudawwana al-Kubra. Duk wanda suke ɗaliban ilimin fiqhin Malikiya sun san maganan an ce Mudawwana, to shine Sidratul Muntaha a fiqhin Malikiya. In a hadisi ne a fiqhin Malikiya, Muwatta Maliko, amma in maganan fiqh ake yi to Mudawwanatul Kubra. Kama a cikin mazhabar Shafi'iyya aka ce Al'um ko Ar-Risala, to haka kuma su ma a mazhabar Malikiya idan aka ce Al-Mudawwanatul Kubra to shine ƙarshe Sidratul Muntaha na fiqhin Malikiya. A nan ne zaka je ka samu ra'ayoyin Imam Malik, ra'ayoyinsa da yawa da kuma ɗalibansa na yammacin duniya da gabashinta da kudancinta da arewacinta a cikin Mudawwanatul Kubra. Littafi ne shahararre, zaka same shi a kasuwa an kaje. To wannan littafin na Mudawwana, shi malam Alqadi Iyad yayi istinbati, ya fitar da abubuwa da suke da wahala, suke da iskali, da kuma kalmomin da suke sun yi kauri, ɗalibai ba za su iya fahimta ba, sai ya fitar da su, ya yi rubutu na musamman a kai. Shine kira littafin nasa da Kitabul Mustanbata min sharhi kalimat mushkila wa alfaz mughallata aw mughlita mimma waqa'a fi kitab al-Mudawwana. Shi ma wannan ne ya daga cikin littafinsa. Kaga duk wanda zai iya Mudawwana irin wannan aiki, to ba ƙaramin ilimi Allah ya bashi ba. Na uku akwai littafin sa Al-Qunya fi Asma'i Shuyukhi. Littafi ne musamman ya wallafa saboda sunayen malamansa. Al-Qunya fi Asma'i Shuyukhi, malamansa. Kun ji an ce malamansa a baya sun mara ɗari ko? To yana da littafin da ya rubuta dukkanin tarihin malaman nasa saboda duniya su san cewa ga inda ya karatu, sannan kuma yana gwada maka yana girmama malaman, yana so sunayensu su dawoma bayan ƙasa ana musu addu'a, wanda haka ake so ɗalibi tsakaninsa da malami a samu irin wannan mu'amala ɗin. Sannan abu na huɗu akwai Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik li ma'rifa ala'i mazhab Malik. Sunan littafi ne a Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik, saboda a san manya-manyan malaman mazhaban Malikiya, su ya ambata a cikin wannan littafi. Sannan abu na biyar akwai Al-Ilma fi dabt riwaya, afwan, fi dabt rawiya wa taqyid as-sima. Nan ma akwai wani littafi kuma Ikmal al-Muallim fi sharhi Sahih Muslim, wa huwa 29 juz'an. Sunan littafin Ikmal al-Muallim, wai cikar mai karantarwa, sunan littafin kenan. Sharhi ne na Sahih Muslim. Sahih Muslim da muka sani, Al-Qadi Iyad ya masa sharhi, yana da volume 29, 29 juz'a, volume 29, mujalladi 29. Shi ma Alqadi Iyad ne wannan sharhi. Kaga shi yana da sharhi na Sahih Muslim, wanda sai da ban san yana da sharhin Sahih Muslim ba wallahi, sai da aka ce yanzu an karanta da littafin nan.
Ina duba tarjamarsa sai na ga ashe yana da sharhi na Sahih Muslim, domin sharhin Sahih Muslim da ya fi shahara a duniyar ilimi shine sharhin Nawawi. Duk inda kaji ana maganar sharhin Sahih Muslim, to zaka samu sharhin Nawawi shi fi shahara, duk da akwai wasu shuru da dama. Amma ni ba sa Alqadi Iyad yana da sharhin Sahih Muslim ba sai da aka ce in zo makaranta da littafin. Akwai Al-Ilam bi Qawaid al-Islam, shi ma littafin sa ne. Na takwas akwai Bughyatur Ra'id lima tadammana hadith Ummu Zar'i min al-Fawaid, ko abin da kamar sharhi ne ko kuma fa'idodin da hadisin Ummu Zar'in ya kunsa, hadisin Ummu Zar wanda Imamu At-Tirmidhi ya kawo shi a cikin Shama'il, akwai shi kuma a cikin littattafai na sunna. Hadisin Ummu Zar'in, hadisin nan dogon nan da wa suke bayanin wasu mata suke tare, kowa yana bayanin halin mijinsa, wanda hadisi ne wanda yake yana da fawaid masu yawa. To Alqadi Iyad ya fitar da fawaid da ke cikin wannan hadisin na Ummu Zar. Sannan akwai littafin sa Al-Maqasid al-Hisan fi ma yalzamu al-insan, manufofi masu kyau cikin abin da ya zama wajibi a matsayin mutum a matsayinsa na musulmi, shi ma sunan littafi ne. Sannan akwai Nazmul Burhan fi Sihhati Jazmil Ahran, shi ma littafin sa ne. Akwai Al-Funun Sitta fi Akhbari Sabta, fannoni guda shida dangane da labaran garin da aka haife shi, shine Sabta. Domin za ka samu so da yawa malamai sun yi rubutu akan abin da ya shafi tarihin garin su ko kuma ƙasar su. Kaman a Dimash, akwai tarihin Dimash ko na in ba na manta ba Ibn Asakir, tarihin ƙasar Sham gaba ɗaya, mujalladai ne masu girma, ko mujalladi 40 ko 50 ko na makamancin haka. Akwai tarihin Baghdad, akwai tarihin a Misr da sauran garuruwa. Za ka samu manya-manyan malaman waɗannan ƙasashen su ne suke rubuta wannan tarihin. Idan aka ce tarihin gari, za a faɗi tarihin kafuwar garin da kuma yadda musulunci ya zo garin da yadda aka buɗe shi, an taɓa buɗe garin. Sannan a ringa ambatan manya-manyan malamai a garin da ɗaliban ilimi da su abubuwan da suke da alaƙa da garin. Ma'ana duk lokacin da ka karanta wani littafi da yake magana akan tarihin wani gari, musamman garuruwan da suka shahara, za ka karu da ilimai masu yawa. To yana da littafi wanda ya magana akan tarihin garinsa, Sabta ko kuma Sifta. Sannan da guda na 12 a cikin littafansa akwai Bunyatul Katib wa Bughyatul Talib fi Sudur wa Tarsim, sunan littafi ne shi ma. Sannan akwai na 13 Tarihul Murabitin. Sannan na 14 akwai Aljami'u Littarikh, littafi ne jami'i na tarihi. Sannan na 15 da malam ya ambata akwai Ajwibatul Qurtubiyyin, amsoshin mutanen Qurtuba, ma'ana malaman Qurtuba ko dai amsoshin da suka bayar na tambayoyin da aka yi musu. To Alqadi Iyad ya tara, saboda Qurtuba gari ne da ya shahara da manya-manyan malamai kamar su shi Imam Qurtubi din, wanda shahararre ne a ilimin malaman malikiya kuma shahararre ne a ilimin tafsiri, musamman tafsiri da yake da alaka da fiqh. Al-Imam Al-Qurtubi tafsirin sa ba a baya yake ba. To Al-Qadi Iyad ya yi rubutu akan amsoshi da malaman Qurtuba suka bayar, ya tara ya hada shi a cikin littafi mujalladai masu yawa amsoshi. Kamar yanzu zaka samu akwai fatawowi na malamai, akwai fatawa na Allajnatu Da'ima na Saudi Arabia, an rubuta shi. Akwai fatawa na Bin Baz, wanda kaset kaset ɗinsa ne da rubuce-rubucensa da audio audio ɗinsa da bidiyoyinsa da ya ba da amsa, aka mai da shi littafi, ya zama wajibin littafi. Shekara 2 da suka wuce na tambaya akan nawa ne kuɗin sa, aka ce min 70,000 ko da biyar, saboda wajibin littafi ne babba sosai, fatawoyin Bin Baz. To haka a fatawoyin malaman Qurtuba. To kaga wannan Allah ne san irin girman littafi ne. Sannan akwai littafin sana na 16 malam ya mata Al-Mashariq, wato ainihin kaman malaman gabashi ko kuma gabashin duniya, mana bayani ne akan abin da ya shafi wannan. So wannan wani abu ne kaɗan daga cikin littafin da shi Alqadi Iyad ya wallafa guda 16 da aka ambata. Amma dai abin da ya fi shahara a ciki shine Kitabu Shifa, wannan littafin na Shifa wanda wato ainihin za mu karanta insha Allah. Amfanin jin irin wannan dangane da malami, saboda a san wane ne shi a duniyar musulunci, wane ne shi a duniyar ilimin addinin musulunci, wane ne shi a duniya ta rubuce-rubuce, wane ne shi a duniyar hidimtawa addinin musulunci. Don so da yawa duk wanda ka samu Allah subhanahu wataala ya wanzar da sunansa ko ya wanzar da wani aiki da ya yi a addinin musulunci, za ka samu yana da ya hannu mai ƙarfi wajen yada addinin musulunci da wajen karantar da shi. To sai Allah ya masa wata sakayya, ya bar wani karatunsa ko wani littafinsa duniya tana amfani da shi a tashin alkiyama. Duk lokacin da aka karanta yana da lada, duk lokacin da wani ya buɗe ya ƙaru yana da lada.
To kaɗan daga cikin sakayyar da Allah yake wa malamai kenan, sai ya wanzar da wani abu nasu har tashin alƙiyama, wanda shine abin da Annabi Ibrahim ya nema, waje alli lisani sirqin fil akhirin, ko yake cewa ka sanya mu a harshe na ambaton alkhairi a cikin mutanen ƙarshe. Allah kuma ya sanya masa Annabi Ibrahim kullum ana ambaton sa tashin alƙiyama. Allah ya amsa ya sanya ma annabawa ne mafi yawancin zuri'arsa, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na daga cikin zuri'arsa. Kaga wannan Allah ya amsa masa addu'arsa. To yana daga cikin sakamako da Allah yake wa malamai, kaga ya wanzar da wani abu nasu na karatu, ko kuma wasu manya-manyan ɗalibansu da suka karanta, ko wani karatu da suka yi suka bari ana amfana ta sakawa a TV ko a rediyo, mutane suna karuwa da wanda ba ta ba a haife su tashi suna karuwa da shi. Wannan yana daga cikin mukafa'a da Allah yake wa malamai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya rasu, yana daga cikin abin da zai amfane shi bayan ayyukansa sun yanke shi na ilmin nafi aw ilmin nafi'un aw menene yuntafa'u bi, ilimin mai kyau wanda ake amfana da shi. To yana daga cikin ilimin nafi ka bar littafin da duniya take karanta shi. Yanzu misali a muka da cikin Malikiya a farko farko akwai littafin Alari, zai yi wahala ka je wani gida baka samu littafin nan. Ka wannan dalili ne akan cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa wannan malamin wata sakayya ta lada mai yawa wanda Allah ne sun iyakacin. Idan muka dawo duniyar ilimin hadisi, akwai ƙaramin littafi da ake farawa da shi, Arba'un Nawawiya na Imam Nawawi. To ya kaje wani gida wanda babu wannan littafi. An yi ta rubuce-rubuce bayan sa, amma har yanzu ba a samu wani littafi ɗan ƙarami wanda mai hadisai 40 ko 50 da duniya ta karɓe shi ba kaman Arba'in Nawawiya. Kaga Allah subhanahu wataala ya mishi mukafa. Da shi Imam Nawawi yana da baiwa, ba ma iyakacin wannan ba, Riyadus Salihin ma nashi ne, wanda shi ma dai inda kaje akwai shi. Sharhin Sahih Muslim ma nashi ne, Al-Majmu' Sharh Muhazzab ma nashi ne. Littattafai da dama. Akwai littafin da ya rubuta, At-Tibyan fi Adabi Hamalat al-Qur'an, Imam Nawawi, bayani dangane da abin da shafi laduba na mahaddacin Al-Qur'ani ya kamata ya zama. Shi ma littafi ne da zaka samu inda kaje zaka same shi. To wannan mukafa'a ne Allah yake wa malamai, ko kuma wata sakayya yake musu saboda lokacinsu da suka bata, ba zan ce suka bata ba, lokacinsu da suka sarayar gaba ɗaya wajen hidimtawa addinin musulunci, to sai Allah ya musu wannan. Saboda lokacin da ake zuwa a nemi kuɗi ko a nemi sarauta ta duniya ko a nemi wani abu na morewar duniya, su kuma sun haƙura. Lokacin da ake jin daɗin bacci tsakar dare su tashi suna wannan hidimar, to sai Allah sai musu irin wannan sakayya. Saboda haka duk wanda yake neman sakayya a matsayinsa na mai ilimi ko a matsayinsa na mai dukiya ko a matsayinsa na mai sarauta, ya hidimta wa addinin musulunci da kyakkyawan niyya, zai samu sakamako da mukafa'a ta musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma da mu. Malam ya ce wafatu, ma'ana rasuwarsa, wannan shine ɗabi'a ɗan adam, ya gama shekarun da zai kuma zai kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ittutimat hayat hadha al-imam al-hafila bil ilm an-nafi yawm al-jum'a bi Marakish fi shahr Jumada al-akhirah, wa qila fi shahr Ramadan sana 44 wa 500. Yace an karɓi rayuwar wannan malami alhafila wanda yake ɗauke da ilimi mai yawa mai amfani. Yace rayuwarsa ta zo ƙarshe ranar wata Juma'a a wani gari Marakish. Marakish ba na manta ba, shi ma cikin Morocco ne ko kuma Algeria, wallahu a'lam, na manta. A Marakish fi shahri Jumada al-Akhirah, a cikin watan Jumada al-Akhirah. Wasu malamai suka ce a cikin watan Ramadan, domin a Shaban aka haife shi, mun ji ko su tsakiyar Shaban, ko suka ce a Jumada al-Akhirah, su kuma suka ce a cikin watan Ramadan ya shekara ta 544, shekara ta 544. Mana a wannan shekarar Alqadi Iyad ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alqadi Iyad ɗin uwa, bayan wannan littattafai nasa da muka ji, so da yawa za ka samu idan kana duba sharhi na malamai da suka zo bayan sa, za ka ta samun ra'ayoyinsu, sai idan an ce qala Alqadi Iyad, ana faɗar ra'ayoyinsu, Alqadi Iyad ma ya ce kaza. Idan kana kallon kaman Nailul Awtar Imam Shaukani da sharhi ma Sahih Muslim ɗin da sauran littattafai da zaka samu, zaka ta samun ra'ayoyin Alqadi Iyad, qala Alqadi Iyad kaza. Ma'ana ana kafa hujja da ra'ayoyinsa da kuma istinbadinsa da kuma fahimtarsa. Wannan ma yana daga cikin abin da Allah ya masa. Malam ya ce ra'ayin ulama'i fihi, ra'ayin malaman da ya rayu da su da wanda suka zo bayan sa akan sa. Domin yana daga cikin nagartan malami ka samu malamai kuma da ya zamani da su da wanda suka zo bayan sa suna faɗan alkhairin. Laqad madahu ulama wa min dhalika ala sabil misal, ya ce malamai da sun yabi Alqadi Iyad, sun faɗi alkhairansa da kuma amfaninsa a duniyar addinin musulunci. Yace a misali ga wani malami guda ɗaya sunan shi Al-Malahi, yake cewa kana Alqadi Iyad rahimahullah bahra ilmi, Alqadi Iyad, Allah ya kara masa, Allah ya masa rahama, ya kasance teku ne na ilimi. Albahar shine teku. Wa habbata dinin wa ilmi, ya ce wani kamfan dutse ne babba na addini da kuma haƙuri. Ma'ana Allah ya tara masa ilimi mai yawa, sai ya kamanta shi da albahar. Ana kiran wannan abin da tashbihi, domin kogi shine ka shiga babu abin da babu a ciki. Bayan tarin ruwansa teku ne, akwai kifaye a ciki, akwai lu'ulu a ciki, akwai man fetur a ciki. To shi sa malamai suna so su gwada mutum mai ilimi, sai a ce masa ai huwa bahar, sai a ce masa ai teku ne. An ce bahar da larabci ana nufin teku, domin shi teku so da yawa Allah ya zuba arziki mai yawa a ciki. Iyakacin dan adam sai dai ya gama binciken sai ya gano iya abin da zai gano, amma arzikin da ke cikin teku Allah ya san iyakacin sa. Domin teku ne yake ɗaukan duk nauyin jirgi, duk girman sa, duk abin da zai ɗauka, duk girman wani jirgi teku zai ɗauke shi kuma ya je inda zai je ya dawo lafiya lau. Yana daga cikin albarka da Allah ya je a teku. To saboda haka ake kamanta ilimin malami masu ilimi da bahar. Yace ya kasance bahar ne a ilimi, sannan wani abun mamaki ne a wajen addini da kuma haƙuri. Ma'ana yana da addini, mutum ne mai ibada, sannan kuma yana da haƙuri. Malamin ne yake faɗa. Yace ahkama qira'ati kitabillah bis-sab'i, ya kyautata karatun littafin Allah shine alqur'ani da kirawoyi guda bakwai gaba ɗaya. Ma'ana ya iya kirawoyi guda bakwai da ruwayoyinsu gaba ɗaya, kuma iyawa ta musamman. Domin dama za ka ji su malamai kafin su shiga ilimi sai sun haddace alqur'ani, kuma sun fara da yawan su suna fara da ilmin qira'at, sannan su shiga sauran abin da shafi ilimi. Domin kowane ilimi duk faɗin sa yana hidimta alqur'ani mai girma ne. Iya tsawon iliminka da faɗin bincikenka, iya fahimtar alqur'ani mai girma. Dukkan waɗannan ilimin suna hidimta alqur'ani mai girma ne. Shi yasa duk malamin da ya zama yana da baiwa ta hakan alqur'ani, to zaka samu idan malamin hadisi ne zaka samu ya zama fitacce, idan ya fi shahara a fiqh zaka samu ya zama fitacce, in malamin lugha ne ma zaka samu ya zama fitacce, saboda yana da wani babban kamus, yana da wani babban kundi wanda zai koma zuwa gare shi domin kafa hujja ko kuma ɗebo abin da yake shine fannin. Saboda ake ce ya kyautata karatun Qur'ani mai girma da kirawoyi guda bakwai. Sannan yake cewa wa baraza fi ilmin hadith, ya zama fitacce a ilimin hadisi bayan alqur'ani. Wa hamala rayatar ra'ayi wa ra'asa fil usul, ya ɗauki tuta, ya ciri tuta ta ra'ayi ma na fiqh kenan, a fiqh ma ba bar shi a baya ba. Sannan shugaba ne a ilimin usulul fiqh, shine wa ra'asa fi al usul. Wa hafiza asma' rijal, sannan yana da haddan sunayen wato ainihin rijalul hadis, masu ruwayan hadisi, domin yana daga cikin abin da yake da wahala a ilimi shine haddan asma'u ar-rijal, sunayen marwaya, masu ruwayar hadisi. Ma'ana idan mutum yana da ilimin rijal, zaka samu daga an ambaci wani malami zai ce ai wannan malami ya rayu a ɗabaka ta kaza, shekara zuwa ta kaza, malaman kaza ne ya rayu da su, ya ɗauko ilimi daga wani, su wani sun ji daga gare shi, yana da hadda kaza, ya taɓa samun matsala kaza. Ilimi ne mai wahala, ma'ana hadda ne ta saboda ka ƙwararre ne ya haddace asma'ul rijal. Wa saqiba fi ilmin nahw, sannan ya zama fitacce, ya zama babba ilimin nahw wa qaidil lugha da kuma ilimin lugha al-arabiyya. Wa ashrafa ala mazahib al-fuqaha, sannan ya kasance kaman wanda ya ishrafi, ya ringa monitory a bisa mazahib na malaman fiqh. Wannan kaɗan daga cikin wato ainihin yabo kenan da wato ainihin malamai suke masa. Daga cikin malamai masu waƙa akwai wani Ibn Harun, shi ma ya yabe shi. Akwai wani malami Ibn al-Maqarri al-Yamani, Shafi'i ne, shi ma ya yabe shi. Saka nan Abu Fadl al-Qadi Abu Fadl ya kasance shi ma yana daga cikin malaman da suka wato ainihin yabe shi. Saboda haka a taƙaice wannan shine rayuwar Alqadi Iyad wanda ya rubuta littafin Ashifa, da kuma irin gudunmawar da ya bayar na karantarwa da rubuce-rubuce a cikin wannan addini namu na addinin musulunci. Saboda haka sanin wannan yana daga cikin abin da zai taimaka mana mu gane wato ainihin girman wannan malami ta yadda za mu iya rikar abin da ya zo da shi. Sannan mun ji yabon malamai da suka yi masa, da suka gwada cewa malami ne wanda yake shahararre, malami ne wanda yake babba, wanda ya cancanta a ɗauki ilimi daga wajen. Domin malamai ne suke iya ba mutum certificate su ce wani ya cancanta ya karantar, ko wani ya cancanta ya tafsiri, ko kuma wani ya cancanta ya ba da ilimi kaza. Malaman su ne suke ba da wannan abin nan, musamman abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci, domin abin da yake da alaƙa da duniyar mutane da lahirarsu, ana haskawa mutane hanya ne. To sai ya kamata a ce malamai ne wanda suke mutum ya koyi ilimin wajen sa suke eh lalle wani ya cancanta. Shi yasa a da ana ba mu labari cewa Ba kowa kafin mutum ya tafsiri sai an yi screening, an zauna, shugabanni sun sa an gwada duk wanda ake ganin sai tafsiri, tukunna malamai su ba da recommendation akan cewa eh lalle wani ya cancanta ya yi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wasu sun a wannan abin da ya kamata ya ringa karantar da hadisai ko kuma littafi iri kaza da kaza, amma ilimin tafsiri ya dan ƙara kaza da kaza, muna ganin ya ƙara bincike akan kaza da kaza da kaza. Shi yasa a wancan lokacin ake ba a samun matsaloli saboda abun akwai tsari a kansa. Wallahu alam. A takaicin take cewa dai ina ganin watakila lokacin da ba mu za mu shiga muqaddima ba. In Allah ya idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu shiga kai tsaye muqaddimar da shi Alqadi Iyad na littafin, za mu shi kuma yanda ya tsara littafin nasa insha Allah. In ya so yanda akwai lokaci kai tsaye mu shiga wato ainihin babi na farko na littafin insha Allah. Ina addu'a Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa wajen dacewa da abin da zai yarda da shi. Muna roƙon shi Allah subhanahu wataala ya kwararo mana daga ilimin wannan addini nasa ilimi mai amfani. Muna roƙon shi subhanahu wataala ya mana muwafaqa cikin dukkanin al'amuransa, a cikin dukkanin al'amuran. Muna roƙon shi subhanahu wataala ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah ka haɗa mu a cikin ladan bayan da suka zauna suna muraja'a ko kuma bincike a kan abin da shafi ilimin addini, bayan Allah wanda suka zama dalili wajen cewa a yi wannan karatu, Allah ka saka masu alkhairi, suke amfani da tunaninsu ko dukiyarsu ko kuma shawarar su ganin cewa a yi wannan abu al'umma su amfana, Allah ka saka musu alkhairi. Masu gudanar da wannan guri da limaman gurin da ladanansu da wanda suke kwamitin masallaci da duk masu ba da gudunmawa a wannan wurare da duk wurare na ibada, Allah ka saka musu alkhairi. Allah ka saka musu alkhairi, ka sa albarka a cikin dukiyoyinsu, ka shirya musu kuma zuriyoyinsu. Allah muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ilimi mai amfani ya Allah, ka kore mana daga ilimi mai amfani. Allah ka ba mu tsoronka. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka kai mana muwafaqa a rayuwarmu da abin da yake shine zai yarda da kai, abin da yake shine zai yarda da kai. Allah ka samu koma gare ka muna masu aikata abin da yake shine zai yarda da kai. Ya Allah ka fitinu da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah muna tawassuli da ayyukan dukkan mu na alkhairi wanda ka karɓa, Allah ka yaye mana. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu, wannan yanki namu na arewacin Najeriya da muke fama da abubuwa da dama da muke gani. Ya Allah kai ne mai ƙarfi, Allah kai ne mai ƙarfi. Duk masu damun wannan yanki Allah masu rauni ne a gaban ka. Allah ka nuna mana ƙarfinka a kansu, Allah ka nuna mana ƙarfinka a kansu domin su raunana ne. Allah ka maganta mana. Allah mun tuba zuwa gare ka, ka mana sauƙin wannan fitintino. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai bambanci sosai lallai.
Eh, ba yin da gaskiya. Insha Allah na ku.
Eh, ai kusan abubuwa da yawa.